Yawa, kana ji Husaini? Haka wannan da wannan su ne namu, wannan kuma kawai mu bar musu. Eh mana.
Za mu tula musu kayan ne haka? To in muka tula mu mai za mu samu? Mu fa ji dan namu wanda ka ware. A'a, ƙara dai mu ɗiba yanzu ya ishe mu. Duk da dai na san gobe akwai wasu ƙungiyoyi guda biyu da suka yi alƙawarin za su kawo kaya. Amma yanzu in muka ware wannan ba mu fita da fitan mu ba kenan.
Tsaya tsaya ka ci Husaini, na fahimci duk abin da kake magana. Amma yanzu idan muka ware komai muka ware a yanzu, idan kuma waɗannan mutane suka kawo wasu abubuwan da ba irin wannan ba kenan, ya kenan?
To kuma wannan gaskiya ne.
To ai shine ai. To kaga maimakon mu ji da ana sai mu ji da a can. Sai dai yanzu ma iya ɓoye waɗannan da muka ɗauka, kaga ba sa cikin lissafi kenan.
Eh to ai haka.
Yawwa, to kaga.
To mu sa wannan a can, sa wannan a can.
har
Yawwa, dan Allah a zo mu shiga wannan ko ina a share. Da kuma duk inda ya kamata a wurin da Allah a zo a wurin.
Kai.
Kun san muna da baki.
Kai.
Gobe Allah kai mu.
Wai ba muryar Kamilu nake ji ba?
Wallahi kuma kamar shine ba.
Allah.
Shine, kana ji, mu yi sauri mu ɓoye kayan nan kafin ya ƙara su, mu kai su ɗakin da ake ajiye katifu kawai.
Kai kai.
Yaya?
Ƙara mu ja sanan jikin bangon nan kawai mu rufe da wannan abu nan.
Tura su, tura su, tura su can kawai. Tura su.
In ba haka ba zai zo ya gani.
Kai, waya nan.
Yalla bai.
Yalla bai. Barka dai.
Ya naga wannan ƙofa a buɗe.
A yalla bai, muna barka da zuwa.
Yawwa.
Ya yalla bai, muna ƙoƙarin sa kayan nan ne a sto. Eh.
Eh wallahi ranka daɗe, gaskiya ya faɗa maka, a ƙoƙarin da muke ta yi kenan mu sa a sutu. Ranka da ya aiki.
Mai kula da store Malam Idris ya shigar da su a cikin littafinsa tukunan kafin ku zo da sunan?
Eh.
Eh a me kace labai?
Ka ce eh?
A shine ce a ba kuskure ya ce a ba.
Shi ba shi da bakin magana ne?
Na'am.
Eh? Ko ya ce bakinsa na ciwo da ba za ka bari ya faɗa da kansa ba?
Ya gudun labai.
Wai ma in tambaye ku, me ke faruwa a nan daga kaya a barbaje?
Eh, yalla bai, ƙoƙari muke mu har hada su wuri ɗaya. Shine muke ta yi.
Saurara.
Eh wallahi.
To.
Ni har yanzu ba ku bani amsa farko da zan tambaye ku ba.
To yalla bai, me ka tambaya?
An shigar da kayan a cikin littafi tukuna, shi Malam Idris ya shigar da su kafin ku kawo su nan?
Eh, an shigar labai. Sai da ma ya gama shigar da komai kafin ma muka ɗauko muka kawo nan ko?
Eh yawwa eh.
Iya kayan da aka kawo daga babban masallaci kenan jiya?
Eh, suke ne labai.
Kai. Amma fa ni tsammanin na kayan nan sun fi haka.
A'a, yalla bai, ko ɗaya. Iyakar su kenan, iya yawan su.
Shikenan. Ku haɗa su wuri ɗaya sai ku kai su can store kawai.
To yalla bai.
To yalla bai.
Ina zuwa. Kai je ka kirawo min mai kula da store ɗin nan. Ka ce masa injini ya zo yanzu yanzu.
Yalla bai, mai kula da store kace a kirawo kowa?
Mai kunnan kai jiya maka.
Ya haƙuri.
Ko kai kurma ne?
Ya haƙuri sa.
Malam, ku je ku kira mu mai kula da store na ce yanzu yanzu, kun tsaya kuna ta wata tambaya.
Ya haƙuri yalla bai, ni bari in je in kira shi da kaina.
A'a.
Bari na?
Kai Gamba, tsaya.
To.
Kai Usaini.
Na?
Je ka kira mun shi.
To.
Yalla bai, ni na tsaya.
Muna yi muku lale marhabin da zuwa. Barkanku da zuwa.
A jama'a, barkanku da zuwa wannan babban taro namu. Sunana Malam Ibrahim. Ni ne shugaban wannan makarantar ake wa lakabi da Unity Secondary School.
A'a, Unity, Unity, ina ko nake jin Unity Secondary School?
Wato ita ce ta kusa da babban masallacin Juma'a.
Ah, na tuna, na tuna, haka ne. Unity Secondary School da ke titin Kunama ko?
Nan take lallai a titin Kunama haƙiƙa.
Malam, sannu da zuwa. Ya ayyuka?
To alhamdulillah, malam dai yana sauraron ka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala.
Masha Allahu. Malam, barka da zuwa.
To ban gabatar muku da aramma ba. Malam dai shine shugaba limamin wannan babban masallaci. Kuma malam daga nesa ya zo uwa duniya, ya kamata mu mai ban gajiya da hanya.
Muna murna da wannan ziyara, da fatan ziyarar nan za ta amfanar da mu da kuma sauran al'umma baki.
Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga ta malam. Bismillah malam. Bismillah.
To alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin 'yan uwana waɗanda muke hidima da su a wancan masallacin mai tarin albarka.
Gaskiya ne malam.
Mun zo wannan islamiyyar ne don godiya musamman ma ga malam da wannan yarinyar.
Gaskiya ne wannan.
Da suka ceto rayuka da dama wajen gano Harin da aka so a kai mana a wannan masallacin namu da tarin albarka.
Gaskiya ne. Haƙiƙa malam.
Ikon Allah.
A mako 2 da suka gabata mun ji daɗin hanzarin da kuka yi.
Gaskiya ne wannan. Haƙiƙa.
Sai dai kawai mu ce Allah muku albarka kuma Allah ya ba ku ilimi mai amfani.
Amin. Amin, amin malam.
Amin albarka annabi malam. Amin amin malam. Amin malam. Allah dai ya saka da alheri. Ai abubuwan ne kan gaskiya sun yi ƙwazo, sun yi ƙwazo ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da.
Addu'an nan ka ita za a yi ta yi.
To da a ce mu ma za mu dinga yin irin inda kuke yi. Ka gane ko? Da duba-duba da wani hanzari da wani motsi komin kankantarsa wanda ba mu aminta da shi ba ko kuma waɗansu ba su aminta da shi ba, to sai su ɗauki kyakkyawan tsananin bincike akan abin.
Haƙiƙa malam. Haƙiƙa malam.
Saboda gudun abin da zai faru a kanmu irin na ta'addancin da har-haren da 'yan ta'addanci suke kaiwa al'umma a ƙasashenmu da baki ɗaya daban-daban.
Baki.
Gaskiya ne malam.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam. Allah ya saka da alheri.
To, akasarin mutane ma suna ganin mummunan abu daban-daban ba za su iya kaiwa su je su gaya hukuma ba, sai su shiru da bakinsu.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda suna gudun wai kar a su samu wai aje a dawo, kuma waɗansu ma suna tsoron wai kar a tsare su. To ni abin da na gani, idan dai da gaskiyarka to wallahi ka je ka faɗa, babu abin da zai same ka.
Gaskiya ne malam.
Gaskiya ne malam. Kuma ranka ya aga ta malam, ba ma wannan ba ne matsalan ma kawai. Za ga akasarin wasu mutanen za su ga abu zai faru da cutar da al'umma, amma sai su ja baki su shiru su kau da kai kamar ba sa gani, da tunanin wai ba su zai shafa ba, ko kuma ba a gidansu ba ne, ko ba makwatansu ba ne. Sannan kuma wannan abin da zai cutar da ɗan ƙasa, duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne a gata malam.
Gaskiya ne wannan ƙwarai da gaske.
A'a, sun manta da cewa duk abin da ya samu ɗan ƙasa guda ɗaya ya shafi dukkanin al'umma ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Domin hadisi yana cewa al-muslim haku muslim.
Gaskiya ne wannan.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake a faɗin duniya.
Allahu akbar malam. Haka yake malam.
Gaskiya ne.
Wato malam gaskiya ne wannan al'amari da kake magana. Sannan a misali wani lokacin sai ka hangi mutane, sai ka ga ka hangi mutum gahi can ya ɗauki abin fashewa zai shiga kasuwa da shi ya je ya dasa. Misali kamar ni sai a ce na hange shi in yi shiru dan ina ta nan ba ni da shago, ko kuma a'a ba ni da wani abu da asara za ta shafe ni in ja baki in yi shiru. To wannan abun kuskure ne ga ɗan ƙasa.
Sosai.
In abin da ka zai cutar da jama'a ka yi magana.
Sosai.
Saboda ƙila in na bari a cikin kasuwar ko akwai mahaifiyata ko yayana ko ƙanena ko ƙanwata ko maƙwabcina da dai sauransu.
Ƙwarai.
To kaga in na bari ni ma abin ya cutar da ni, ya shafe ni a matsayina ɗan ƙasa mai kishin ƙasa.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Sosai. Haka ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ne ma muka zo nan wurin mu nuna jin daɗi da godiya da irin abin da kuka yi, saboda kun ga abin da zai cutar da ku ko kuma al'umma, kuka yi sauri kuka je kuka sanar da hukuma.
Gaskiya ne wannan.
Hakan shi ya ba wa jami'an tsaro dama suka cafke wannan ɗan ta'addar.
Gaskiya ne malam.
Gaskiya ne wannan malam.
Amma kuma ku sani fa, ai kun ceci rayukan al'umma da dama a ƙasar nan.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne wannan malam.
To sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam, amin malam.
Amin, amin malam, amin.
Ai malam saboda haka ma ya sa muka zo ɗan wani guzuri namu. Eh ga wannan ambulan ɗin rangaɗe sai a duba a wannan. Aga ta malam. Bismillah yawwa yawwa.
A'a, a'a. Wai ni aka kama wannan?
Ka karɓa abin ba yawa, sai a yi haƙuri. Abin ba yawa. Ka san
Yanayin da ake ciki a cikin ƙasa abin ne gaskiya ne wannan.
yawwa, ka san irin yanayin da ake ciki, sai idan ka duba sai a yi haƙuri da abin da ya samu.
Gaskiya ne.
To, a gaskiya na gode, amma fa ba zan karɓa ba.
To ai ranka ɗe in ji Hausa ana cewa ai ba a mai da hannun kyauta ba, ko dai sun yi kaɗan ne.
To ranka ya daɗe, ai da sai ka buɗe ka ga abin da yake ciki.
Yawwa gaskiya ne wannan.
A'a, a'a, babu wani dalili da zai sa in karɓi ambulan ɗin nan balle in buɗe har ma in san me yake ciki.
A'a, to ikon Allah, malam, me zai hana ba za ka karɓa ba?
Abin da ya sa ba zan karɓa ba, ba ni ne na tona asirin wannan bawan Allah ba. Wannan yarinya ce 'yar shekara 12 mai suna Aisha.
Aisha, Aisha kuma?
Aisha kuma. Oh to.
Eh?
Sunanta kenan.
Eh? To, muna da labarin wannan yarinya da ta taka rawar gani.
Gaskiya ne wannan.
To, amma kuma malam idan ka duba ka gani ai yarinya ƙarama ne.
Ka gani?
Kuma ba ta isa ta taka rawan gani kamar ka ba.
A'a ran abba, ai jarinta ranka dai, aka kai jarinta.
Ka gani ko?
Ni kuma a fahimta ta, idan akwai wanda ya cancanta ya karɓi wannan kyauta da kuka kawo, to bai wuce wannan yarinya ba. Saboda ita ta haɗu da wancan mutumi a wajen tallarta. Wane tudu wane gangara, ta shaƙu da shi ya yaudare ta. Amma saboda duk alƙawuran da yake mata da alherin da yake mata, bai hana yarinyar nan ta sanar da ni halin da ake ciki ba.
Gaskiya ne wannan.
To kaga idan akwai wanda ya yi bajinta tsakanin ni da ita, bai wuce itan ba.
Gaskiya ne. To gaskiya lallai haka ne. To amma ai ranka ya daɗe, yanzu muka fara jin wannan daga gare ka, ba mu san komai ba.
Haka ne.
To gaskiyar magana, ba dan ta sanar da ni ba, ni ban san komai ba.
To tun da haka ne ranka ya daɗe, yanzu mun ji gaskiyar yadda abubuwan da suka faru ga baki ɗaya. Dole mu zauna mu tattauni akan wannan sha'ani.
Haka ne. Abin da ya kamata mu yi kenan.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na ga kamar ba ku fahimce ni ba. Yarinyar nan tana da ƙoƙari, amma an kashe mahaifinta a harin da aka kai a cikin kasuwa.
Subhanallah.
To, Allah ya masa rahama.
Allah sarki.
Amin, amin.
Allah ji kansa.
Dole mahaifiyarta ta cire ta a makaranta saboda ba ta da kuɗin da za ta biya mata.
Gaskiya ne.
Ina ganin idan aka yi ƙoƙarin mai da yarinyar nan makaranta, ba ƙaramar haziƙar yarinya za a samu ba.
Gaskiya ne wannan magana.
Haka ne. Maganar ka abin duba ne fa malam.
Gaskiya ne.
A maimakon bani kuɗi da za ku yi, a yi ƙoƙarin mai da ita makaranta don ta haɗu da 'yan uwanta.
Gaskiya ne wannan, da an tausaya rayuwarta kuwa.
Gaskiya ne sosai, sosai.
Gaskiya ne.
Kuma in aka yi haka, an ƙara rage yara a kan titi da mugayen mutanen nan ke amfani da su.
Tabbas.
Gaskiya ne. Idan aka yi haka, an ceci rayuwarta matuƙa. Kuma malam, ka zo da magana mai daɗi. Abin da ya kamata mu yi a nan shine a ba mu ɗan lokaci mu duba mu ga yaya za mu shawo kan wani al'amari.
Yallaɓai, sannu da aiki.
Yawwa, Usaini.
Na'am, Oga Hargitsi ne ya ce in zo in gaya maka wai ka zo, yana kira.
Yanzu yanzu ne yake so ya ganni?
Eh, to haka ya ce mun, sai dai in kana da wani abun yin ne sai in koma in ce mishi kana zuwa anjima.
Ina ga gaskiya hakan ya fi. Ka je ka ce da shi ina kula da masu nome ciyawa. In na gama zan zo in same shi kawai, ina ga hakan zai fi.
To shikenan, sai na zo.
Ok, to shikenan, sai an jima. Eh?
Yallaɓai, wata magana ce da nake so mu yi da kai.
To ina jin ka, zo mana, matso kusa.
Wato ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Wata matsala ce ta ɗan faru. Shine nake son ka taimaka ka, ni da Gambo ne muke son ka rufa mana asiri.
Ban gane taimako rufin asiri ba. To, Allah ya sa wanda zan iya yi ne, ina jin ka.
A wanda ma za ka iya yi ne ranka ya daɗe. Wato wani abu ne, ina kayan da aka kawo jiya na abun nan, su ne muka ɗan yi kwana da wasu. To shine muke neman taimakonka. Dan na san in muka tafi yanzu shi mai gidan zai abin nan, ka taimaka.
Ina jin ka.
To shine muke son ka taimaka mana. Kawai mu, ni dai abin da nake so idan ka je ko da zai tambaye ka, kawai abin da nake so kawai ka faɗa mishi shine,
Wai kai, ina zuwa. Wai ɗan uwa ka kira ni ko ma menene? To bari in gaya ma wani abu, Husaini. Ba abin da zan faɗa. Ba na kuma cikin wannan harƙallar taku. Kawai ka tafi ka bani wuri.
Ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ka, dan Allah tsaya ka ji.
Jibi,
Jibi, dan Allah, dan Allah ka tsaya ka taimake ni. Dan Allah ka tsaya kai magana da ni.
Ka san abin da ya sa?
Ina jin.
Eh? To tsaya ka ji.
To.
Tsaya, ka saurara.
To.
Idan na ɗaure gindi aka yi haka, idan aka zo bincike, ta ina kuke so zan fito da waɗannan kayan da na rubuta cewa na anshe su?
Ranka ya daɗe, ba haka za a yi ba. Kawai ni abin da nake so idan ka je, kawai ka ce haka kayan suke, ba zai tambaye ka da wani littafi ba. Tsaya mana dan uwa, dan uwa, dan Allah ka tsaya. Ai ba nuna masa littafin nan za ka yi ba. Dan Allah ka taimake ni ka tsaya. Ba nuna masa littafin nake so ka yi ba. Kawai na san idan ka je zai tambaye ka ne, ka ce iya adadin kayan kenan. Tunda ai ba ganin su yayi ba. Dan Allah ka tsaya, dan Allah ka taimake ni, dan Allah.
Wai shin ku ba ku da hankali ne? Wannan ai ba ma abin yi ba ne ma gaba ɗaya. Ba zai yiwu ba gaba ɗaya.
A'a, dan uwa, dan uwa, duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa nasa. Ka taimake ni, wallahi ka san in dai ba kai mana, za mu, Ka taimaka dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka taimaka.
Ina zuwa.
Na roƙe ka.
Ina zuwa.
To.
Ba kai ka ce Malam Hargitsi na son gani na ba?
Eh, Ni na ce.
Eh? To wurin su zani mana, ya kake ta tsayar da ni ne wai?
Ai ni so nake ka tsaya. Ni ai tafiyar da kake ne ka tsaya mu kare maganar nan ana. Haba dan uwa. Wallahi matsala za mu shiga. Dan Allah dan Annabi ka taimaka.
Malam, malam, wallahi al'amarin ka na gama alamar wasa ne kawai. Wuce abinka.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya, tsaya, dan Allah ka tsaya ka ji. Abin da nake so ka taimaka. Ni yanzu faɗa abin da kake so a yi maka. Duk abin da ka ce a yi haka za a yi. Dan Allah.
Daga baya kenan. Ai already aikin gama ya riga ya gama. Da kuna tsoron kar a kore ku da ba ku fara wannan ciwaciwar ba sai kun nemi shawara ta. Ba kawai ku je gaba gadi ku shiga ku ta kulle kullen ku ba. Ah?
To ni yanzu na ji. Ni dai dan Allah dan Annabi ka tsaya ka saurare ni, in ma wani shirin ne mu sake shi ni da kai. Amma dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi mutumin nan koran mu zai yi. Yanzu faɗi me kake so a yi. Yawwa to tsaya, dan Allah ka tsaya, dan Annabi ka tsaya. Duk komai za mu iya warware shi. Ka ji ko?
Ina jin ka. Na tsaya, yanzu me kake so ka ce da ni? Ina jin ka.
Yauwa ranka daɗe. Ni abin da nake so mu yi shine yanzu mu yi wani tsari ni da kai, in ma wani kaso ne sai mu baka. Ai wannan abu duk ka ba nan kai dai ka kwantar da hankalinka mana.
Kaga saurara Husaini, saurara dan Allah.
Duk abin nan fa mai yiwuwa ne. To.
In har kuna son in rufa muku asiri, sai kun amince za a yi rabon nan ya zama kaso 70 da 30. Ni in ɗauki kashi 70 ko kuma ku ɗauki kashi 30. In yayi haka sai a yi.
Haba ranka daɗe. Haba ranka, haba su toki fa. Mu fa mu biyu ne, mu ɗauki kashi 30 cikin 100, kuma kai kai kaɗai ka ɗauki kashi 70 cikin 100. An aka yi haka an yi kura da kura da shan bugu kenan, gardi da ƙwace ka.
Allah ko?
Mu fa mu muka yi wahala.
Allah ko? Abinda zaka ce kenan?
To ni dai dan Allah dai a dai sake wani shirin, ni dai a dai sake wata magana.
To yanzu abin da nake so da kai. Nawa za ku bani? Kashi nawa?
To ni da ma nufi na ko tun da kai kai kaɗai ne kuma mu muka ɗauko kayan nan, za mu ɗauki kashi 20 mu baka, mu kuma kashi 80 sai mu raba biyu, shi 40 ni 40. Abun nan ai yau da gobe sai Allah kai kuma.
Kai Husaini, Husaini.
Na'am.
Ka kalle ni nan da kyau sosai.
Eh.
Na yi ma kama da ƙaramin yaro ne? Na ga alamar fa kamar da wasa ma ka zo gaba ɗaya. Dalla ka wuce abinka.
An ka ji illar ka, dan Allah ka tsaya, dan jiba, dan Allah ka jira ni, dan Allah jiba ka taimaka. Yanzu faɗi yadda kake so a yi, duk yadda kake ce a yi haka za a yi. Yawwa na dan Allah taimaka, kada mu ƙarasa wurin shi mutumin nan.
Ka san wani abu Husaini?
Eh.
Ban sani ba.
Dan Allah ka tsaya, dan Allah ka tsaya. Yawwa stokifa, dan Allah. To yanzu misali, yanzu me ka gani idan muka ƙara ma 10, kai ka ɗauki kashi 30, mu mu ɗauki 70.
Ka san wani abu Husaini?
Eh, sai in ka yi bayani.
Idan har kuna son wannan harkan ta daidaita, sai in za ku yarda mu yi raba daidai.
Eh.
Ku kaso 50, ni ma kaso 50. In aka yi haka to shi kenan wannan al'amari zai tabbata.
Haba stokifa. Yanzu mu biyu mu raba rabi, kai kai kaɗai ka ɗauki kaso 50. Stokifa ai kamar shirin kamar bai yi ba. Haba, dan Allah mu biyu ne fa. Kaga mu fa ya zama kashi 25 biyar.
Husaini.
Na'am.
Ni kuma kar ka manta da abin da na faɗa shi za a yi aiki da shi.
Ba shakka haka ne.
In ka dubi wahalar ku, sai kuma ka dubi fitar da ku daga matsala da zan yi.
Haka ne, ba
Sannan ka san dai duk abin da na faɗa masa shi fa zai yarda da shi. Ba wani kace na ce ba kuma kai komo.
Shikenan stokifa, duk ma ba wannan magana. Mun yadda ba yadda za mu ka ɗauki 50 ɗin mu biyu ma raba 50.
To shikenan.
Wallahi. Kai, dai na sha wahala. Ai ni da na samu ma ka yadda. Wallahi tallahi da na ma samu ka yadda. Saboda sai da ka kaɗa min hanta ta wallahi.
To ai kuɗin ne. In ba da haka ba sai ku hau wuyan mutum ku zauna daidai.
To anan kaɗai insha Allah ba za a ƙara ba. Mu dai ai da ma ka karɓi magana mu mun gode, Allah ya ƙara arziki.
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment, sannan ku share domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.